Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 25. Kuka take tsakaninta da Allah wanda ta gagara gane ko na menene. A hankali ta fara shafe hawayenta, ta miƙe da zuma zuwa ta sanar da Baffa gaskiyar zuciyarta. A daidai lokacin Baffa ya turo ƙofar ɗakin nata, ya shigo hannun shi riƙe da ƙatuwar brown envelope guda biyu. Da sauri ta koma ta zauna ta ƙirƙiro murmushin dole tana faɗin, "Sannu da zuwa, Baffa." "Yau mamana, ashe dai kina ciki." "Ina nan, Baffa." "An shi nan kiga." Ya mika mata ɗaya daga cikin envelopes ɗin. Ta amsa ta zaro takardar da ke ciki. Admission letter ɗinta ne ya fito. Cikin sa'a kuma ta samu law ɗin kamar yadda ta ciki. Take wani farin ciki ya kai ma zuciyarta ziyara. Ta ɗago da jin daɗi tana kallon Baffa. "Na gode sosai, Baffa na, Allah ya saka da alkhairi." "Amin, Umina. Amshi wannan shi ma ki duba to." Ya miƙa mata ɗayan envelope ɗin wanda ya fi wancan nauyi. Ta sa hannu biyu ta amsa tana ƙoƙarin fito da abin da yake ciki. Katin gayyatar ɗaurin aure ne sun kai guda 500 masu masifar kyau. Ta ɗauki ɗaya daga cikinsu ta duba, ta ga dai tabbas shirin biki suke yi. Ta ɗago idanuwanta tab da hawaye tana kallon Baffa. "Lafiya?" Ya tambaya na kallon ta. Bata iya cewa komai ba, ta fashe da wani irin azababban kukan da ya tayar da hankalin Baffa. "Haba Ummi, babba da ke kina irin wannan kuka haka? Ko dai baki san yaron nan ne?" Da sauri ta girgiza kanta ta shafe hawayen. "Ba haka ba ne Baffa, kawai dai ina kewar Rukayya ne, ya kamata a dawo min da ita." Murmushi mai sauti yayi, "Haba Ummi, in dan wannan ne ai ba matsala bace ba. Zan aika da kaina a amso ta, ki kwantar da hankalinki dan Allah." Haka ya ci gaba da yi mata nasihohi. A ƙarshe ya kwashi wasu daga cikin katukan ɗaurin auren ya fita, inda ta kife kai ta riƙa rera wani irin kuka. Wata sabuwar ƙauna da soyayya kauzar ta taso mata, tana jin tamkar tana ƙoƙarin jefa kanta a mugun hali ne. Tun daga wannan rana Baffa ya fara gayyata duk wasu abokan shi na nesa da na kusa, na kudu da na arewa. Babu wanda bai gayyato ba, domin ji yake tamkar wannan ce rana ta farko da zai fara aurar da ita. Shirye-shirye kawai suke daga shi har gogo, ‘'yan uwa na nesa da na kusa duk sun fara hallara. Amarya ce kawai ke rufe kanta a ɗaki ta ci kuka har ta gode wa Allah. Babu wanda ta gayyato, ko Mimi bata faɗa mata labarin bikin ba. Haka ya kasance ta ɓangaren SS, shiri Hajiya da sauran dangi shi ke yi, sun haɗa gagarumin lefe tamkar wanda za a kai ma budurwa. Tsadaddun kayan yayi suka zuba suka ɗauka suka kai gidan Baffa. Haka su ma suka cika su da abubuwan arziki, sai dai zuciya angon ta gagara nutsuwa. Hankalin shi gaba ɗaya baya tare da shi. Rabon katin ma da yawa Faruk ne ya yi shi, kasancewa duk babu wasu mutanen SS ɗin wanda bai sani ba. Haka abubuwan suka ci gaba da wakana, shirye-shiryen biki ake ko ina. Gidan Baffa ya kace mi, hayaniyar dangi kawai ke tashi. Kwana 2 rage a ɗaura auren, Gogo ta ɗauko wata Sudanese ta zo ta fara aikin gyaran jikin amarya. Cikin ɗan lokaci ko ta fito shar da ita, abin ba a cewa komai. Ɗaurin aure. Ranar ta kasance Juma'a yayin da ɗaurin auren ya kama ƙarfe 2 daidai na rana a babban masallacin Juma'a da ke garin Daura, inda kakanta Malam Baba ke limanci. Da misalin ƙarfe 11 na safe, ƙofar gidan na Baffa ba masaka tsinke, sai ka ɗauka a nan za a ɗaura auren. Al'umma ce bila adadin ba za su ƙidayi ba. A haka ma da yawa daga cikin mahalartan ɗaurin auren sun daɗe da isa Daura. Tun da gari ya waye je bata fito daga ɗaki ba, kuka take bil haƙƙi da gaskiya, ta yi hatta gaji, ba tare da jama'a gidan sun ankara da yanayin da take ciki ba. Sudanese ɗin da ke mata gyaran jiki ce ta shigo da wata haɗaɗɗiyar humra, ta miƙa mata, tare da cewa ta shiga ta yi wanka da ita. Ba musu ta amsa ta wuce toilet ta yi wanka. Fitowar da za ta ga Mimi zaune a bakin gado tana aika mata harara. "Baki da mutunci wallahi. Yanzu ke da gogo bata sanar da Hajiya ba da sai da in ji labarin kin yi aure ko? Wai me kika ɗauki amincin mu ne dan Allah? Abun wasa ko? To tsaya ki ji, Allah zai iya kama ki da laifi ta wannan hanyar." Murmushin ƙarfin hali ta ƙaraso bakin gadon ta zauna jikinta ɗaure da tawul. "Ba za ki fahimta ba, Mimi." Da sauri ta katse ta. "Ai ban ce zan fahimta ba dama. Da Allah tashi ki sa kaya, ni ba uzurin ki nake son ji ba. Tafi nake da Kadis My College za ta tsantsara miki makeup. Dan na san ke kan ba gwanar shi bace ba. Waye ce ki kira ta? To ku tattara ku kama gaban ku dan ni babu wani makeup da zan yi. Wannan ne ba baki isa ba, dole ta gyara ki yanzu na ɗaurin aure, kafin kuma in an jima in za mu fara dinner." Bata jira amsar ta ba ta juya da sauri tana kiran makeup artist din. Lokacin da suka shigo ta saka skirt and blouse na purple da cream din Super Sheraton, ɗinkin ya zauna yadda ya kamata a jikinta. Tun ba a kai ga fara fentin fuskar ta ba, ta fara wani irin sheƙi da annurin haske. "Ki saki jiki ki aikin ki, wannan shashasha amarya ba kirki ne da ita ba." Mimi ta yi magana tana kallon Kadi. Ita dai bata ce komai ba, murmushi ta tana kallon Je, tare da yaba kyau da haɗuwa irin nata. "Ya kike?" Je ta juya da murmushi tana kallon ta. "Lafiya lau, ya aiki?" "Alhamdulillah, idan kin gama gara mu fara, dan za mu iya kai awa 2 ba mu gama ba." "Ina zuwa dan Allah, sai dai bana son heavy makeup, ki min light one kawai. Shi ma dan dai wannan fitinanniyar yarinyar ta matsa ni." "Oho dai, ana so ana kaiwa kasuwa. Dan Allah ki sauri ki zo, dan ni ma nan so nake a cancare ni." Dariya suka yi gaba ɗayansu, a lokacin ta gama tattara gashinta ta kama da ribon, sannan ta iso gabansu ta zauna ta fara shafe-shafen. Ƙarfe 1 daidai ango da bataliya abokanan shi suka iso harabar gidan. Ya fito cikin takun isa da kasaita. Ya haɗe cikin ɗanyen farar shadda gizna, babbar riga da ƴar ciki da wando. An zuba wani sassanyen ash ɗin aiki a gaban rigar. Kafar shi lulluɓe cikin rufaffen ash ɗin takalmi Kenneth Cole masu masifar tsada. Hular PMB da aka saka da ash ɗin zare zaune a saman kanshi. Ya yi wani irin haske da kwarjini ke zuba a jikin shi.
Duk wanda faɗawar da idanuwansa suka yi. Babban falon gidan suka tasar sun kai su 20, a waje suka tsaya. Shi kuma ya tura kanshi ciki babu wata fargaba ko faɗuwar gaba a tare da shi. Zaune take fuskar ta lallaɓa da mayafi, ya iso a ƙasaitance ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta. Ganin bata da niyyar magana ya sa shi ma ya ja bakin shi ya kulle, domin ko ya zo da shirin shi na komai ta fanjima fanjam. A hankali a hankali ta soke mayafin, ta dago da manya-manyan idanunta da kari ta ƙawata da maskara da eyeshadow ta soke a kan shi. Barakallahu fi ahsanil khaliqin. Kalmar da SS ya iya furtawa kenan. A lokaci guda zuciyarsa ta buga dam, tamkar za ta fasa kirjinsa ta fito. Da kira daidaita kanshi ya juyar da kai, sannan ya mai da kallonsa ga silban agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ban san me yake son sanar da ni ba, kin fi kowa sanin akan hanya nake kuma tare da mutane. Abin da ya faru da shi shine ya faru da ita, domin ayin da take kallon shi yanzu, tamkar ba ta taɓa ganin halittar namiji da ya kai shi kyau da cikar kamala ba. Duk da faɗawar da ta lura idanuwansa sun yi, wanda ta tabbata hakan ba zai rasa nasaba da ubar da ta jefa shi a ciki ba. Take ta manta dalilin da yasa ta ce tana son ganin shi ma. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa ya miƙe, fuskarsa baya Buba fallasa. A karo guda ya tura hannunsa aljihun rigarsa ta ciki, ya tsaya tare da buɗe ƙafafuwansa. Hakan ya ƙara ƙayatar da cikakken zubin sha idanun ji, sai dai ba ta da bakin da za ta yi bishi. A tausashe ya fara magana ba tare da ya dubi inda take ba. Na san kina da wanda yake so, ina kuma sanar da cewa aure na da ke haɗi ne na sababba. Ban manta da cewa ba za ki taɓa iya rayuwa da ni ba ko da ni kaɗai ne saura a doron ƙasa. Ban kuma manta da cewa ba za a miki dole ba. Sai dai ina so ki sani ba wannan ne zai sa in watsa ƙasa idanun mahaifinki ba. Ba wannan ba ne zai hana ni tafiya ɗaurin auren da aka yi miki dole ba. Dan na san abin da kika kira ni ki tuna min kenan. Amma da zaki burge ni, da sai ki ɗaga waya ki sanar da mahaifinki cewa ba za ki iya aure na ba kafin isa. Na san wannan ce kawai hanyar da za ta sa su fasa abin da suke shirin yi, tunda ba za su yi miki dole ba. Ni ma da kin yi min gagarumin taimakon da zan yi ta zuba miki godiya har ƙarshen rayuwarmu. Saboda zaki cece ni da faɗawa auren matar da babu ko da ɗigon soyayya ta a ruhinta. Bai jira amsar ta ba, ya juya zuwa inda bataliya abokanan shi ke tsaye. Suna ganin shi suka fara tsokanar shi. Ya maza ya fara bouncing yana wata makirar dariya. Ya iso suka shige motocinsu suka ɗauki hanyar ta Abdu tushen Hausa. Su man zaune je ta yi, bata ankara bata ji wani ruwa-ruwa kwance a saman kuncinta. Ta sa hannu ta shafa da sauri, hawaye ne suke kwarara a idanunta. Me hakan ke nufi? Ta tambayi kanta. Ba tare ta samu amsar ba ta miƙe da sauri da niyyar bin bayan shi. Amma ina bata tarar da kowa ba illa ƙurar da motocin suka tayar. Jiki ba ƙwari ta koma cikin falon ta zauna, tunani kala da kala suna cika zuciyarta. Ta san muddin ta rasa namiji irin SS ba za ta taɓa samun kamar shi ba. Kamar yadda ta san ko ta sha gewaki ba za ta taɓa iya shaida ma ba ta fasa auren shi ba. Haka kuma ko da ita da Sadam ne mutane biyun da suka yi saura a duniya ba za su kuma zama ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Ƙarfe 2:15 daidai aka ɗaura auren. Tsabin farin ciki da SS ke ciki Allah kaɗai ya sani. Haka ya fito suka fara gaisawa da mutane suna yi mishi fatan alkhairi da samun zuri'a ta gari. Daga nan suka wuce Daura Motel inda Baffa ya shirya musu reception. Aka ci aka sha tare da addu'o'i da neman zaman lafiya. Suna gama sallar la'asar suka ɗauki hanyar ta duka ɗakin kara. Ko da suka dawo bai bi ta kanta ba, gida kawai suka zarce suka je suka ci gaba da shirye-shiryen dinner ɗinsu. Ya dai san koma menene ba ta da yadda za ta yi da shi yanzu, tunda ta riga ta zama mallakin shi. Shigowar su kinan Faruk ya tare shi da sauri, hannunsa ɗauke da manyan ledoji guda biyu, ya miƙa mishi. Wai yaya ka manta da kayan ku na dinner ne? Tun safe ina can ina jiran isowarsu. Ya Allah, ina matuƙar alfahari da kai a matsayin ɗan uwa. Wallahi na manta. Yanzu kuma ya iso kenan. Eh, kuma ya kammala. Ga naka nan, wannan na amarya ne, ka ɗauka ka je ka kai mata. Dan kan mata yi tunanin sanya wasu kayan. Haka ne Faruk, ka shige da naman, bari in samu wani ya kai ni. Ya ɗauki ledar kayan yana waige-waigen neman ɗaya daga cikin abokan shi da zai mika shi gidan su je. Amma bai samu ba, dole ya kira wayar Faruk ya ce kawo mishi makullin mota kawai ya je da kanshi. Motar shi na shiga, motar suka zaura na tura kai haraba gidan. Ya fito hannun shi riƙe da ledar kayanta. Yayin da Sahib kanin Kazaure yake gyara fakin, suka fito hannunsu cikin Rukayya. Gaban su SS ya karasa ya mika masa dam hannu suka gaisa. Yaya, yar baba, ya duka yana shafa kan Rukayya. Daddy, ina Jafar, ni ma ya zo ya ga sabon daddy na. Oh no please, ni kuma fa. Ai kai daddyn Jafar ne in ji daddy na ko? Ta daga kai tana kallon Kazaure wanda kwata-kwata hankalin shi baya tare da su. Jin wasu matasa guda uku da suka doso inda suke tsaye suna cewa, mu je ga angon can ma. Gaban su suka iso suka mika mai SS hannu tare da faɗin, Allah ya ba da zaman lafiya. Amin nagode, ya faɗa da murmushi. Sai a lokacin ya ci karo da fuskar Kazaure da ya kura mishi ido na jifarsa da wani mahaukacin kallo. Ƙasa da idansa a sa'ad da ya kafe shi da nashi idanuwan yana jiran ƙarin bayani. Ka yi haƙuri Kazaure, aure na da je Allah ne kawai ya haɗa shi, wannan ne kawai abin da zan iya cewa. Daram, dam, zuciyarsa dam ta buga tun ƙarfi, wato da gaske auren suka yi? Buɗe baki zai yi magana ya ji ƙirjin shi ya riƙe, da sauri ya dafe ya duke auren yana wani irin numfashi. Jajayen idanunsa ya ɗago, take hawaye suka fara shatata. Murmushin ƙarfin hali yake da bakin shi da ya bubushe tsabar wahala. Da kyau Tafsir, ka kyauta. Yi mishi nuni da babban ɗan yatsan shi yana jinjina mishi. A'a, kada ka ce haka mana, abin da Allah ya riga ya tsara kenan Kazaure. Dukkaninmu ba mu isa mu inkarin haka Allah ya tsaro mana rayuwa ba. Haka ne, ya faɗa yana girgiza kai. Wasu zafafan hawaye na kwararo mishi. Ya miƙe da sauri ya tunkari inda suka yi fakin, ya sa ya bi bayan shi na kiran shi, amma ina bai tsaya sauraron shi ba. Ya buɗe gaban motar ya zauna, kan shi ya kifa tsakanin ƙafafuwansa yana wani irin azabtaccen kuka. Nan da nan idanunsa suka yi jajir, ya ɗago yana duban SS da hankalin shi gaba ɗaya ya gama tashi a halin da ya ga Sadam. Ba zan taɓa yafe maka ba Tafsir.
Mun daɗe muna abuta, amma ka ci amana ta ko? Ba zan taɓa yafe maka ba. Kafin SS ya ce wani abu, tuni ya juya da wata tsawatacciyar murya ya ce wa Sahib, ta yadda motar. Rukayya na kuka tana musu magana amma ba su saurare ta ba. A razane ta da mota suka bar haraba gidan. SS ya bi bayansu da kallo, zuciyarsa tab da tausayin abokin nashi. Sai dai ya san tabbas ba shi da nagartar da zai sake zama mijin a karo na biyu. Bai ma shiga gidan ba, ya samu wata ya haɗa hannunta da na Rukayya tare da akwatinta da suka ajiye. Ya ba ta kayan jiya ya ce ya kai mata, ya ciro ya sayi typing text ya tura mata. Kafin ya juya ya shiga motar shi ya bar gidan shi ma. Karfe 7 na dare aka ɗauki amarya zuwa gidanta da ke Ibrahim Housing Estate, babu nisa sosai da gidan Hajiya. Gida ne ƙaton gaske, kowane part ɗauke da manyan bedrooms guda uku, da falo biyu da kitchen da toilet a kowane ɗaki. An ƙawata ko ina da kayan alatu na jin daɗin rayuwar ɗan adam. Kuka take tamkar ƙaramar yarinya, majina ko ta ina tana turjewa. Amma haka aka tura ta ƙuryar ɗakinta. ‘Yan uwa da Hajiya Mimi babbar ƙawa zagaye da ita suna ta mata iskanci. 9 na dare kowa ya gama shirin tafiya dinner, in banda amarya da ko motsawa ta ƙi daga inda take a zaune. Sai da wata ƙanwar gwaggo ta yi mata tatas sannan ta miƙe tana zumbure baki, ta yi wanka ta fito. Kadi na zaune a gefe ta ƙara tsantsara mata kwalliya. Mimi ma ba a zauna a baya ba, ta matso aka gwangwaje ta. Nan da nan ɗakin ya ɗau sheƙi, wani lafiyayyen ƙamshi na wata kalar kuma da jiya ta yi amfani da ita. Kayan da SS ya aiko mata Mimi ta ɗauko ta iso gabanta da su. Ta zazzage a saman gado. Tile gown ce da light brown ɗin bridal material mai masifar tsada. Ta sha kyau har ta gaji. Sai light brown ɗin high heels da clutch ɗinsu. Ƙira Jimmy Choo, sai golden necklace, earrings, bracelet da wristwatch su ma a cikin wani ɗan ƙaramin akwati. Bayan ta gama, Cutie ta tayin mata head, illa rashin murmushi a fuskar tata. 10 da 'yan mintuna anguna suka iso, aka fara jidan 'yan mata da iyaye da duk wanda za su halarci dinner. Liyafa palace suka dosa, a gefe guda Mimi ce da wani kyakkyawan gaye abokin ango sun jero. Su suka take waje da SS baya, suka haura cikin haɗaɗɗen ƙawataccen hall ɗin. Bayan Hajiya Sauda ƙanwar Gogo ta gama kwarara addu'o'i ga ma'auratan na neman zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Aka shiga cikin shagali gadan-gadan, yayin da MC ya umarci masu ɗaukar selfie da suka tsaya tsaye cirko-cirko da su matso kusa. Bayan nan MC ya buƙaci ganin ango da amarya a tsakiyar fili. Kallon ta SS yayi, fuskarsa ɗauke da lafiyayyen murmushi, ya miƙa mata hannu da alama da ta so su fita. Kallon shi ta yi ta juyar da kanta, da alama ba ta da niyyar bashi hannun kamar yadda ba ta da niyyar miƙewa. Tashi ya daga seat ɗin shi ya zagaya ta gefenta, bai damu da yanayinta ba ko kallon da jama'a suke tsare shi da shi ba. Abu ɗaya yake tunawa, yin hakan bai saba ma shari'a ba. Hannunta ya kama ya miƙar da ita, a lokaci guda ya sanya ɗayan hannun yana tattare tile ɗin rigarta da ya shimfiɗa a tsakiyar wurin. Wani irin burgewa yayi, hakan ya sa wurin ya kaure da ihu. Cikin jin kunya ta ɗora hannunta akan nashi tana kallon shi cikin wani salo mai wuyar fassarawa. Suka ƙarasa cikin filin, flasha ce ke tashi ta ko ta ina. A tsanake suke ta taka rawarsu ta masoya, suka koma seat ɗinsu kafin aka fara ciye-ciye da tanɗe-tanɗe. Har suka iso gida babu wanda ke ma ɗan uwan shi magana, illa wani irin shock da suke fuskanta daga hannayensu da ke cikin na juna. Suna jin yadda zuciyoyinsu ke harbawa da soyayyar junansu, sai dai babu wanda ya iya ɗaga bakin shi, balle ya fayyace ma ɗan uwansa sirrin da ke ƙasar ran shi. Bayan Faruk ya gyara parking, ta juya idanunta a narke tana kallon shi. Hakan ya sa ya saka mata hannunta da ke cikin nashi, da sauri ta buɗe motar ta fice. A jiya zuciya ya sauke shi ma ya buɗe nashi ɓangaren ya fito, suka yi ban kwana da Faruk sannan ya juya zuwa ciki. Tun daga falo ya fara rage babbar riga da hular da ke kansa, ya riƙe a hannuna ta sama faɗinta. A rufe game tarar da ƙofar da mukulli, ya tsaya da mamakin shi na kallon ƙofar. Bai iya yin komai bai juya ya shige nashi ɓangaren, ya yi wanka ya kwanta yana tunanin wani irin zama ne za su fara haka. Da kyar bacci ya awon gaba da shi bayan ya yi wanka ya canza kayan jikin shi. Ba shi ya farka ba sai da ladan ya kwale kiran sallah asuba a masallacin da ke gefen gidansu. Miƙewa ya da salati ya shiga ya alwala ya wuce faɗinta. Ya manta da ƙofar na rufe sai da ya murɗa sannan ya tuna. Ya koma ya ciro ɗan makullin da ke jikin tashi ƙofar, ya duba extra ɗin nata da ke haɗe da nashi, ya buɗe ya shiga ya zarce ɗakinta. Ƙarar AC ce kawai ke tashi sai ƙamshin turaren da ya haɗe da air freshener mai masifar daɗi. Fitila ya kunna a lokaci guda haske ya gauraye ɗakin. Baccin da take tamkar bata da sauran damuwa. Ya zauna a gefen ta ya tsira wa kyakkyawar fuskar ta ido yana kallon ta. Juyin da ta ne ya sa shi saurin miƙewa ya fara tashin ta. Je, yana yi na bubbuga blanket ɗinta. Ta buɗe idonta a hankali ta sauke a kan shi. Ki tashi ki yi sallah. Daga haka ya juya ya fita, ya bata da mamakin yadda aka yi shigo mata don ta tabbatar sai da ta rufe ƙofar lokacin da ta shigo. Toilet ta wuce ta ɗauro alwala ta fito, ta fara gabatar da raka'atan alfajar, tana gamawa aka tada sallah. Ta tashi ta bi jami'i suka gama, yayin da ta zaune a wurin tana azkar har zuwa ƙarfe 6, sannan ta miƙe tana ƙoƙarin naɗe abin sallar. A daidai lokacin ya dawo daga masallaci ya shigo ta faɗinta domin ya tabbatar ta yi sallar. Ɗakin ta ya shiga, ganin ta tsaye sanya shi tsayawa a bakin ƙofa yana ƙura mata idanu. Jin kamar alamun mutum ya sanya ta juyawa, idanunsa suka haɗe cikin na juna. Da sauri ta sauke nata, bata ce komai ba, ta mai da kai ga abin da take yi. A hankali ya ƙaraso ciki ya tsaya a bayanta tare da amsar abin sallah hannunta. Bai damu da yadda take ɓata fuska ba, ya zare hijabin jikinta, ya sa hannu na shafa dogayen hannayenta. Cikin murya mara ƙarfin amo ya ce, "Good morning, Angela." Tsigar jikinta gaba ɗaya suka miƙe, wani abu ya taso tun daga cikin kanta ya sauka a babban ɗan yatsan ƙafarta. Da sauri ta ƙwace jikinta, ta yi gaggawar isa bakin gado ta kwanta ba tare da ta ce uffan ba. Tsaye kawai yayi baki buɗe, zuciyarsa na harbawa da gaggawa, ina tunanin dalilin da yasa take kyamar shi har irin haka. Gaban nata ya isa ya duka yana kallon yadda take kicin kicin da fuska. Ya sauke ajiyar zuciya tare da kama hannunta yana duban ƙwayar idanun nata da suke shirin zubar da hawaye.
Ganin hakan yasa ya saki hannayen nata, ya miƙe kawai ya fita daga sashen ta baki ɗaya. Tana jin yadda ya buga ƙofar falon ta fashe da kuka, ita kanta ƙarfin hali kawai take yi, ta rasa menene abin da yake damunta. Domin ko ji take zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. A hankali ta koma ta kwanta tana sansana kamshin turarensa da ya gauraye ɗakin, har ma ya dasa shi nata. Ta limshe ido tana tunanin yadda take son namiji ɗan gayu mai kamshi. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa Kazaure tafi da ruhi da imaninta. Dan filan da ke gefe ta ɗauka ta janyo ta rungume, har yanzu kamshin bai bar hancinta ba. Tunanin yadda rayuwarsa za ta fara ta tsunduma, a haka bacci ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai wajen 11, ta sha wankanta tare da tsantsar kwalliya. Kwata-kwata ta manta da batun SS, wanda ya kamata a ce ta bashi breakfast tuntuni. Da sauri ta wuce kicin ta fara kalle-kalle don bata san me za ta fara ba. Wata dabara ce ta faɗo mata, ta kuma ɗaki da sauri ta ɗauki wayarta, ta kunna data ta shiga WhatsApp. Group ɗin na Ladies Domain ta leƙa, don ta san a can ne za ta samu kala-kala girke-girke cikin gaggawa. Cikin sa'a kuwa ta ga Yasmin ta turo recipe na omelette sandwich. A gurguje ta karanta, ta tashi ta koma kicin ta buɗe katuwar deep freezer da ke girke. Ga mamakin ta samu fresh kayan miya, bata ɓata lokaci ba ta ciro albasa, attarugu da tumatir daidai buƙatar ta ta yayyanka. Sannan ta sa mai kaɗan a pan, ta zuba kayan miyan, ta zuba kayan ƙanshi, ta soya sama-sama, ta ajiye a gefe. Wai da madara ta haɗa guri guda ta kaɗa, suka haɗu sosai, sannan ta fito da toaster. Ta fara zuba soyayyen kayan miyan a kowane column. Daga bisani ta zuba ƙwan ta rufe, sannan ta jona ruwan zafi a kettle. Cikin 'yan mintuna ya gama yi, ta kwashe a warmers, ta haɗa kayan tea a tire, ta haɗa mai SS nashi. Ta ɗauka zuwa sashen da ta tabbatar nan ne nashi. Da sallama ta tura ƙofar ta shiga, falon shiru babu alamar mutum, sai ƙarar TV da yake aiki kawai. Ta isa ta ajiye tire ɗin a dining table, ta juya ta dawo ta zauna tana cin nata abincin. Har kusan ƙarfe 2 bata ji motsinsa ba, har ta gama haɗa abincin rana, ta ɗauka ta kuma shiga faɗin shi ta zarce dining, amma a yadda ta ajiye na safe haka ta same shi. Sai ta ji wani iri, amma ta maze ta ɗora wanda ta shigo da shi. Ta kwashe wancan ta koma ta kwanta. Dan abincin ma kasa ci ta yi, tana tunanin abin da ya hana shi cin nashi abincin. Wayarta ta ɗauko ta fara dialing ɗin nambansa don ya fara bata tausayi. Haka kuma ya kamata a ce ta sassauta horon da take bashi. Ta kira har ta gama ringing bai ɗaga ba. Ta tashi ta koma falon shi ta zarce bedroom. Duk ta duba har toilet amma baya nan. Ɗakin ta kakkaɓe ta gyara komai wurin shi, sannan ta fito jiki ba ƙwari ta koma ɗakin da ta kwanta, ta rasa me ya kamata ta yi a lokacin. Har aka yi magariba aka yi isha amma bata ji alamar dawowarsa ba. Ta kira shi ya fa irga amma ba shi da niyyar ɗagawa. Har 10 ta yi, ta gaji da yi ma baƙin da ke zuwa ganin su ƙarya, ta kuma gaji da zaman falon. Miƙewa ta wuce ɗaki ta yi wanka ta shirya kanta, amma zuciyarta san babu daɗi. Babban abin da yake damunta shine da ko gaishe da shi bata yi ba da safe. Haka ta kwanta sukuku, sai can wurin 12 sannan ta ji shigowar motar shi, ta tashi ta leƙa ta windo tana kallon shi. A idan da ya shigo cikin gidan ta koma ta kwanta, tana tunanin maybe zai shigo ya duba ta. Shiru shiru bata ji motsinsa ba, ta fara latsa-latsan wayarta, har sai da ta ji cikinta ya fara kuka, sannan ta tuno rabanta da abinci tun karyawar safe. A kasalance ta miƙe ta zare doguwar rigarta, ta ɗora akan rigar baccin da ke jikinta ta fita zuwa kicin. Yana shiga ya hangi jerin warmers a saman teburi, ya isa da sauri ya buɗe. Kamshin abincin ya dake hancinsa, duk da ba yunwa yake ji ba amma sai da ya ji marmarin shi. Haka da ya daure ya rufe ya wuce ciki. Ɗakin ma a gyara tsaf ya gani, take murmushi ya ƙwace mishi, ya faɗa gadon zuciyarsa cike da son ganinta. Amma ba zai iya jure wulaƙanci da ƙyamar da take nuna mishi ba. Miƙewa ya zuwa wanka, ya fito ya shirya cikin farin dogon wando Nike mara nauyi, da rigarsa armless, ya baza turaren shi, ya koma kan gadon ya kwanta, zuciyarsa na wani irin bugawa. Shauƙin so da na son ganin fuskar tana neman dagula lissafin ƙwaƙwalwarsa. Juyi kawai yake yana tunanin yadda zai iya bacci ba tare da ya ganta ba. Ko ba kuma haƙƙin shi ne ya tabbatar da tana cikin ƙoshin lafiya kafin ya kwanta. Hakan ya sa ya miƙe tsam ya ɗauki key ko da zai tarar da ƙofa a rufe. Cikin san ɗaya sai ya murɗe ƙofar a hankali, ga mamakin shi ya ji a buɗe. Sadaf sadaf ya shige ciki, ya miƙe zuwa ɗakinta. Ƙofar a buɗe ya same ta, cikin mamaki ya tura kanshi, sai dai babu kowa illa wayarta da ke ajiye akan bedside locker. Da bargon da aka tattare guri guda da alama mutum ya tashi a wurin. Bakin gadon ya isa ya zauna, duk a zaton shi tana toilet. Ya miƙa hannu ya ɗauki wayarta, ya latsa haske, yayin da haske ya bayyana a cikin screen ɗin. Inda ya ci karo da hotunan na dinner a kwance a saman screen lock ɗinta. Da mamaki yake kallon hoton, a zahiri bai san sa'ad da aka ɗauke shi ba. Ta wani ɓangare yana jin dama-dama, hakan na nuni da akwai yiwuwar soyayya shi a ƙasan zuciyarta. Murmushin da ke fuskarsa ne ya ƙara faɗaɗa. A hankali yake shafa saitin fuskarta yana ƙara yi ma Allah godiya da ya sa ta zama mallakin shi. Ƙara fashewa abu da ya ji shi ya dawo da shi daga dogon tunaninsa. Ya juya da sauri suna haɗa ido ta fashe da wani irin kuka tana yarfe hannu. Cikin razana ya isa gabanta, ruwan zafin da ke cikin mug ɗin ya fallatsa a jikinta. Da sauri ya kai hannunsa saitin gurin, kamar tana jira ta faɗa jikin shi ta ci gaba da rera kukanta. I'm sorry Angela, garin ya kika ɓarar da ruwan zafi haka a jikinki? Dagowa ta tana tura baki, a lokaci guda ta ɗora hannunta a ƙirjin shi, idanuwanta cike da hawaye ta ce ba kai ne ba. Alhamdulillah. To ya tsakar gida. Wannan labari ya shammace ni. Bisa ga lissafi na ina tunanin a yau za mu kawo ƙarshen sa, amma kuma hakan ta ci tara. Kada dai ku gajiya, ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 26 wanda nake kyautata zaton zai iya zama ƙarshen labarin. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.